Ga waɗanda suke wasa da abin da ake ce ma geopolitics, yanzu ku gane geopolitics haukanta ta fi diplomacy. A diplomacy ne aka ba da awa 48 ma Jamhuriyar Musulunci da ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin ko kuma ta fuskanci matsala. A cikin awa 12 sai aka dawo kuma aka ce an yi U-turn. An kansila wannan harin da za a kai, an ba su ultimatum na kwana 5 su zo a zauna a tebul a buɗe wannan wurin. Saboda propagandan ba za ta yi aiki ba. A ci su da yaƙin ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda pull out response da suka ce za su. Ku gane wani abu. Na yi muku lissafi akan master strategy gurin guda hudu zuwa biyar akan abin da zai faru daga outcome na wannan yakin da ake yi da Jamhuriyar Musulunci. Na gaya muku akwai economic da financial yaƙi. Na gaya muku akwai military. Na gaya muku akwai psychology. Na gaya muku akwai abin da ya danganci foreign policy. Yanzu na biyar ɗin gongon shine plan and policy wanda za a yi implementing strategically saboda sustainability na wannan ƙasar. Da yawan ku kuna fitowa kuna cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta yi nasara ba saboda ana kashe musu shugabanninsu. Without tafiyan yakin a haka, in an kashe shugabannin ko ba a kashe su ba, ya zama na cewa ta tsaya a kan wannan abin da take so da wanda an kasa defeating ɗinta, shi ne dalilin da yasa suke samun abin da za su iya kare kansu a kai. Daga defensive, in aka kawo mana hari za mu yi defending kanmu, sai suka koma suna pull out, suna kai hare-hare, har ya kai ga ya zama offensive, sai ya zo ya kai ga yanzu dole za a nemi diplomatically ya za a zauna da su. Kar ku manta, sustainability da za su samu yanzu shine idan za a ɗauko kayan biliyon 1 ko biliyan 10, kaso 10% na wannan kayan da aka ɗauko dole za a ba su shi a matsayin haraji kafin a wuce Strait of Hormuz ɗin nan. It is not only applicable to wai yanzu da ake yaƙi, a'a, har in future. Menene ne ke nuna waɗannan wanda suka mutu ɗin nan sun bayar da ransu da rayuwarsu gaba ɗaya da jin daɗinsu saboda su ga cewa ‘ya'yansu da jikoki da waɗanda za su zo a bayansu sun yi samu freedom? Ba a taɓa samun freedom a wai idan ka ji tsoro ka ba da kanka sai ya zama na cewa wai a'a, ka zama free. Za ka zama bawa ne, bawa na har abada, har ka mutu, kuma ‘ya'yanka da jikoki zama bayi. Amma abin da suke yi din, suna neman ‘yanci ne, kuma ‘yancin ya fara samuwa saboda sanction da aka samu su na shekara 47 an cire, babu shi. A lokacin da aka samu sanction din nan akan cewa a samu sauki na su je su sai da man su ko a sai man su a kuɗi normal na duniya da sauransu, sai suka ce ba su da mai, ba za su siyar ba. Ka gane? Mutane ne suna jin kishin ruwa, kana da ruwa, sai ka ce to wannan ruwan kai ka san darajar shi, yanzu ba za ka siyar ba da kuɗin nasu. To dole ne za a nemi ya za a yi kuma a yi sulhu da kai. Sai suka ce akwai conditions ɗin da za su kawo kuma dole a bi. Shine idan kana so ka wuce ta wannan Strait of Hormuz da vessel naka da sauran kaya, za ka biya 10%, za ka nemo kuɗin China, kuma zai zama na cewa baka da alaka da ƙasar mamaya. Like mutane da yawa ba sa gane psychologically abin da aka sama duniya da propaganda ɗin nan, yanzu an fara komawa reality. An san cewa barazanan da suke yi da waye ba abin da za su iya yi kenan. Kun gane? So inda ake yaƙi akan freedom kenan. Dukkan shugabannin da aka kashe ɗin nan, ba wanda za a ce yana wadaƙa da kuɗin Jamhuriyar Musulunci ya tafi su Dubai, ya tafi irin su ƙasashen Turawa, ya je ya kashe kuɗin. Abin da yake kallo shine ƙasarsa ɗin nan first. Su samu su tsaya a su samu freedom ɗin nan. Ya zama na cewa idan daga wannan yakin za a yi zama a yi dokoki, za a yi abin da ba za a sake yakansu ba. Shi ne plan ɗinsu. Ba wai yanzu idan aka gama kuma bayan an yi irin wancan na kwana 12 a sake dawowa ba, a'a, suna so a yi na ƙarshe ne. Mutane da yawa sun kasa ganewa. Idan suka yi bowing down yanzu, sun ji tsoro. An kuma zai bada hanyar da in future za a sake kai musu hari a ci gaba da abin da aka yi musu. Allah ya sa mu dace. So jama'a, yanzu idan kuka tsaya kuka kalli abin da yake faruwa daga jiya, shekaran jiya zuwa yau, da decisions da yawa suka canja. Shugaban Isra'ila ya tafi inda aka kai hare-hare Yake nuna cewa to yanzu yana so ya nuna ma ƙasashen duniya da su Turai ɓannan da ita Jamhuriyar Musulunci ta yi. Wato ita barazana ne ma dukkanin ƙasashen. Sai yake alakanta musu da cewa ba sa ganin yadda mai yayi tsada a kasuwan duniya, wanda kowane ƙasa suna shan wahala. To wa'annan mutanen ta'addancin su ya wuce yadda ake tunani. Me yake nuna mutane? Yana nuna mu mutane cewa yanda dukkanin ƙasashen duniya da aka ce a zo a haɗu a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, a buɗe Strait of Hormuz ƙarfi da yaji, kowa ya ƙi. Ya nuna ce suka nuna cewa suna so a haɗa kai da EU da NATO a je a yaƙi ta Jamhuriyar Musulunci, suka ƙi.
So be
Ƙasashen Middle East irin GCC su ma su zo a haɗa kai, suna tsoro da yawansu. So kowa ya san menene gaskiya. So ya za a yi propaganda tun da yaƙi aiki? An yi amfani da yadda za a haɗa manipulation, su kai masu Dubai da Qatar da Saudiya hari, sai a ce Jamhuriyar Musulunci ne abin yaƙi yiwuwa. Ana so a kansu abin yaƙi, ana komawa reality ne instead of propaganda. Sannan sai ku duba masu yawo da sunan aƙida, ina so ku yi ma kanku adalci. Idan ƙungiyanci za ku yi, ku yi ƙungiyanci. Idan za ku yi gaskiya, ku yi gaskiya, saboda Musulunci Allah ya gaya mana cewa ya zo mana da shari'a ne saboda mu zauna lafiya. Duk lokacin da ka buɗe ma shari'a akan wani benefit naka, wallahi akwai ukubar da zaka shiga wanda ta wuce ukubar da ka fito daga ciki. In jin daɗi ne, zaka samu ukubar da ta wuce wannan. Sai ku duba ƙasashen Middle East ɗin, shekara nawa? Libya, Afghanistan, Iraki, Sudan.
Never tell your friends your plans.
Wannan abubuwan ya faru da su, kuna ji kuna gani. Abinda kuma ake nuna musu kullum shine aƙida. A'a, muna taya 'yan Sunni yaƙi, za su yaƙi 'yan Shi'a. Ku kuna taya 'yan Shi'a yaƙi kaza. A'a, ba maganan wannan addinin bane, ba maganan aƙida bane. Magana ne na ana son mutum ya zama adali, ya zama na cewa ya zama just idan zai judgment akan abu. Ƙasashen Middle East nan, GCC nan, kowa ya shaida sawa wa'annan mutane suna tare da ƙasar mamaya da masu jajayen kunne. Duk abin da za su yi, sun shekara da shekara da shekaru suna kashe musulmai. Ku duba ƙasashen musulmai, ƙasashe nawa ne a nan tsakiyar inda suke? Ta ya za a ce wasu tsiraran mutane sun zo suna neman suna farraka al'umma da divide and rule system? Abin da yake kashe mu Afirka kenan. Lokacin da ya kamata haɗa kai a yaƙi wani abu wanda yake ba na gaskiya ba, ba na daidai ba, sai ku ga an haɗa kai an jone, an ware, wannan yan ƙungiyar kaza sun ware, yan ƙungiya kaza, a'a, ba za ta ba mana malamin mu ba, a'a, ba za ta ba mana mabiyan mu ba, a'a, ba za ta ba mana kaza ba, saboda kawai mutum son zuciyarsa yake bi, amma kuma ya tsaya akan cewa wai addini yake yaka. Wallahi tallahi, inda manzon Allah da sahabbai haka suka bar mana addini, da ba za mu same shi ba. Addinin da haka suka koyar da shi ba zai zo kanmu ba. Ko wanda baya sallah, akwai adalci da zaka masa na mu'amalat. Sai ka duba wannan yana aibanta wannan saboda ba sa ƙungiya ɗaya ne. An fifita kungiyancin akan shi addinin yanda ya zo. In za a gyara.